Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Talata, 5 ga watan Nuwamba shekarar 2024. Za ku saurari takaitattun labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba da umarnin gudanar da bincike don gano ainihin abin da ya haifar da rashin jituwa tsakanin kwamishiniyar ma'aikatar jin ƙai, wato Hajiya Amina HOD, da wata likita da ke aiki a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke jihar Kano. Kwamishinan lafiya na jihar, Dr. Abubakar Labaran, ne ya bayyana hakan ga manema labarai a jihar, inda ya ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ya umarci ma'aikatar lafiya da ta binciki lamarin tare da gabatar da cikakken rahoton bincike ga ofishinsa cikin sa'o'i 48 kan ainihin abin da ya faru. A ƙarshe kwamishinan ya ce sun shawo kan lamarin, kuma tuni suka gana da shugabannin ƙungiyar likitocin, kuma nan ba da jimawa ba za su miƙa sakamakon binciken nasu ga mai girma gwamna. A nan ma gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamitin ƙwararru da zai yi aikin yi wa baƙi 'yan ƙasashen waje mazauna birnin rajista, musamman ma waɗanda suke gudanar da kasuwanci. Gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin samun alƙaluman mutanen da suka fito daga ƙasashen ƙetare kuma suke gudanar da harkokin kasuwanci a jihar, ta yadda za a haɓaka kuɗin shiga da kuma tsaro da kuma samar da ayyukan yi ga mazauna jihar. Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano, zai tattara bayanan baƙin 'yan ƙasar waje da ke aiki, walau na kamfani ko kuma wata ma'aikata ko kuma kasuwanci. Shugaban kwamitin, Lawan Isa Kibiya, ya ce aikin da za su yi zai taimaka wajen tabbatar da ganin baƙi, waɗanda mafi yawancinsu 'yan kasuwa ne, suna biyan haraji kamar yadda doka ta tanada. Ƙasa da sa'o'i 24 bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sakin ƙananan yara 'yan jihar Kano da rundunar 'yan sanda ta tsare tsawon kwanaki 93, Babbar Kotun Tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta sanar da janye tuhumar da ake musu kan aikata manyan laifuka, ciki har da cin amanar ƙasa da kuma yunƙurin kifar da gwamnati. Kafin yanzu dai kotu ta gindaya sharuɗan biyan naira miliyan 10 kan kowane yaro guda, baya ga buƙatar tsayawar babban jami'in gwamnati da ya kai mataki na 15 gabanin bayar da belin yaran, yayin da kuma kotun ta ɗage shari'ar zuwa watan Janairun baɗi. Hakan na zuwa ne tun bayan faɗuwar yara huɗu cikin waɗanda ake tuhuma a gaban kotun yayin yi musu shari'ar a ranar Juma'ar da ta gabata. Hakan ya sa ministan shari'ar Najeriya Lateef Fagbemi ya umarci dawo da takardun shari'ar yaran zuwa ofishinsa. A nan ma dai gwamnatin tarayya ta soke kwangilar da ta baiwa kamfanin Julius Berger na gyaran sashi na ɗaya na babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna sai kuma Zaria zuwa Kano, saboda ƙin amincewa da farashin naira biliyan 740 da miliyan 797 da dubu 204 da 173. Daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar ayyuka, Muhammad Ahmad, ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce an dakatar da kwantiragin ne saboda rashin bin ƙa'idojin da aka yi bitar su na biyan kuɗin da sauran sharuɗan aikin da suka haɗa da dakatar da aiki da kuma ƙin zuwa gurin don ci gaba. Ya kuma yi nuni da cewa ma'aikatar ayyuka ta bayar da sanarwar dakatar da kamfanin na Julius Berger tsawon kwanaki 14 don gyaran babbar hanyar ta Abuja zuwa Kaduna da kuma Zaria zuwa Kano kan kwangila mai lamba 6350. Daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby ya yi barazanar janye dakarunsa daga cikin rundunar haɗin kan da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram a tafkin Chadi. Shugaban ya yi wannan barazana ne bisa zargin da yake musu na gaza magance matsalar ta'addanci da ake yaƙi da shi. Deby ya bayyana hakan ne lokacin da ya ziyarci yankin da mayaƙan Boko Haram suka hallaka masa sojoji 40 a baya-bayan nan. Shugaban na Chadi, wanda ya yi zargin rashin haɗin kai tsakanin sojojin da ke yaƙi da 'yan ta'addan, ya ce wannan matsala ce ke haifar da koma baya a yaƙin da suke yi. Sai dai kawo yanzu ƙasashen da ke da sojoji a cikin wannan runduna da take yaƙi da mayaƙan Boko Haram, wato Najeriya da Nijar da Kamaru da kuma Jamhuriyar Benin, ba su ce komai ba game da lamarin. A yau Talata ne Amurkawa sama da miliyan 180 suka shiga rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar mai cike da ɗaukar hankali domin fitar da magajin Joe Biden.
Amurkawan na kaɗa ƙuri'unsu ne yayin da tuni masu yin zaɓe da wuri kusan miliyan 80 suka jefa ƙuri'unsu ta akwatin gidan waya. Zaɓen da ake fafatawa tsakanin 'yan takara, musamman Kamala Harris da kuma Donald Trump, shine zai rarrabe gurin sanin wanda zai maye gurbin shugaba mai ci wato Joe Biden bayan kammala wa'adin shi. Tsohon shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump na jam'iyyar Republican shine ke karawa da Kamala Harris a zaɓen na yau, kuma ana ganin zaɓen wata dama ce a gare shi na sake komawa mulkin Amurka bayan rashin nasara da ya yi a zaɓen shekarar 2020. Kamala Harris dai ita ce mace baƙar fata ta farko da ta zama mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka bayan kada Donald Trump da suka yi a takara da shugaba Biden a jam'iyyar Democrat. Ƙarshen labaran kenan kuka saurara tare da ni Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.